Na rantsuwa. Babban malamin musulunci a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti rahmatullahi alaihi, a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, yace idan ka dubi wannan aya, lam yusarrih bil muradi bima kasabatil qulub ko bima kasabat qulubukum. Anan Allah ta'ala bai bayyana mana abinda zukatan suka kudure ba, sai ce yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Bai faɗi meye ma kasabat qulubukum din ba. Walam yadhkur huna ma yatarattabu ala zalika idha hanatha. Sannan anan Allah bai ambaci me zai biyo baya idan mutum ya ƙulla rantsuwa, tunda ya ce walakin yu'akhidhukum, Allah yana kama ku bima kasabat qulubukum. Ko wani irin kamu zai muku? Shin hukunci ne za a yi maka, ko za a ɗora maka wani aiki ne madadin rantsuwarka da ka karya? Me zai faru? Allah ta'ala bai yi bayani a nan ba. Walakin na bayyana fi suratul Ma'ida. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara she bayanin ne a cikin suratul Ma'ida. Har yanzu dai ƙarin haske da yawa. Idan ka ce a karanta Alƙur'ani a fassara a wuce, to ana iya magana a nan a koma can a kwance ta. Amma idan an zo magana kan rantsuwa, to duk ayoyin da suke da alaƙa da haka nan a tattaro su a yi bayani lokaci guda a wuce. Jama'a, muna gane wannan? Domin wata ayar tana soke wata, bi ma'ana an daina aiki da wannan, yanzu ga wadda ake aiki da ita. Da farko kaza aka ce, amma yanzu ga yadda aka ce. Mun ji haka lokacin bayani akan hukuncin giya, ko ba haka ba? Lokacin bayani kan hukuncin giya, cewa wannan aka fara saukarwa, daga baya aka kai wannan, daga baya aka kai wannan, amma yanzu ga ƙarshen bayani. To wani lokaci za a fara bayani a can, amma za a ƙara shi a can. To nan cikin suratul Baqara aya ta 225, Allah ta'ala ya fara bayani kan rantsuwa, amma ƙarashen magana ko ma'anan magana sai ta ƙara fitowa a cikin suratul Ma'ida aya ta 89. Malam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarashe magana can cikin suratul Ma'ida, ya yi bayani cewa annal murada bima kasabatul qulub, abinda ake nufi da abinda zukata suka kudure, wa huwa aqdul yamini bin niyyati wal qasd, ka ƙulla rantsuwa da niyya da nufi. Kayi nufin ka rantsi, kayi nufin ƙulla rantsuwa, wannan rantsuwa ita ce Allah zai kama ka da ita. Amma wadda sabidda baka, akwai rantsuwa da baki kan saki, ko wallahi kuwa malam ka je ce wallahi na je, a'a wallahi ban. To irin wannan rantsuwan ba a kama mu da ita. Amma rantsuwar da mutum zai tsaya ya kulla da niyyar rantsuwa, sai da kai niyya kafin kai rantsuwan, sai da ka nufi yin rantsuwa sannan ka kulla rantsuwar, to Allah ta'ala ce da irin wanda yake kama mu. Wa bayyana annan lazima fi zalika. Sannan Allah ya bayani a can din cewa abin da yake lazimi dole akan mu idan mutum ya samu alhanath, ya samu karya rantsuwa, kafaratu, kafara zai yi, wanda wannan kafara it'amu asharatu masakin, ciyar da miskinai ne guda 10, au kiswatuhum, ko yi musu tufafi, au tahriru raqaba, ko yan baiwa. Waɗannan abubuwa guda uku zaɓi ne. Waɗannan abubuwa, kamar yadda za mu ji nan gaba, za mu je kan bayanin, zaɓi ne. Idan mutum bai samu, wa man ajaza an wahidatin min hadhihi thalatha, idan ka kasa yin ɗaya daga cikin wancan ukun, baka iya ci da baiwa ba, baka iya ciyar da miskinai ba, baka iya yi musu tufafi ba, yanzu abin da ya rage a kanka azumi kwana 3. Azumi kwana nawa? Kwana 3. Wannan bayani ya zo cikin faɗin Allah ta'ala, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Sai ya ce
ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Sai ya ce fa kafaratu.
كفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Wanda bai samu ba.
ذلك فمن لم يجد فصيام.
فصيام شهر فمن لم يجد فصيام شهرين.
Fasiyamu thalathati ayyam.
فصيام
Fasiyamu thalathati ayyam.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Zalika kafaratu.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Sai ya ce
واحفظوا أيمانكم.
Allah ya saka mana alkhairi. Jama'a, wannan aya ita ce ta zo mana da filla filla bayanin kafara. Allah ta'ala yake cewa walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah yana kama ku da rantsuwar da kuka kulla da niyya. Rantsuwar da kuka yi da niyyar rantsuwa, ita wannan Allah yana kama ku akai. Idan haka ya faru, to kuma sai karya rantsuwa ya zo. Mun ji bayanin mahimmancin karya rantsuwa a jiya. Ka rantse ka ce ai na riga na rantse ba zan taimaki wani ba, ba abu mai kyau ba ne. Yanzu gashi ka rantse ba za ka taimake shi ba, ga mahimmancin taimakon shi ya zo, ka karya rantsuwar ka taimake shi. Ai mun yi wannan karatu jiya ko? Karya rantsuwar ka taimake shi kuma ka yi kafara. Taimako ka samu lada, kafara ka samu lada. Jama'a, muna gane wannan? Kuma ka yi islahu zatul bayin, ka gyara tsakaninka da wani. To Allah ta'ala ce fa kafaratuhu, abin da zaka bayar na kafara shine it'amu asharati masakin, ka ciyar da miskinai guda 10. Miskinai guda nawa? Guda 10. Au kiswatuhum, ko kai musu tufafi. Au tahriru raqaba, ko ka yanta baiwa. Kila wani bai taɓa sanin ma labarin bawa ba. Baiwa, ka yanta baiwa mace, haka ne ko? Faman lam yajid, wanda bai samu dama ba, ya kasa yanta baiwa, ya kasa yin wannan, ya kasa yin wannan, fasiyamu thalathati ayyamin, sai ya azumin kwana nawa? Kwana 3. Zalika kafaratu aymanikum, wannan shine kafara rantsuwarku, idza halaftum, idan kuka rantse. Don haka Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwarku, ku yi taka tsantsan da me? Da rantsuwa. Babban malamin tafsirin Alqur'ani, al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya gafarta masa, da ya zo fassara la yu'akhidhukum Allahu bil laghwi fi aymanikum, yace la yu'aqibukum Allahu, Allah ba zai muku uquba ba, wala yulzimukum bima sadara minkum min al-aymani laghiya, Allah baya muku uquba don abin da kuka yi na rantsuwa ya sassa. Rantsuwar da ta zo a yashe, ba kai niyyar yin ta ba, kawai ta fito ne saboda sabo irin na baki. An gane? Irin wannan rantsuwa Allah bai kama ku. Wahiyar lati la yaqsidu hal halif, ita ce wadda mai rantsuwar bai kulla niyya ba, kawai bakinsa ne ya saba da wallahi kuwa na rantse kuwa. Wasu ai sun saba da wannan ko? To baki ya riga ya saba. Bal tajri ala lisanihi adatan, takan zo ne a harshen sa saboda ya riga ya saba. Min ta'kidin wala ta'kidin, ko wato min ghairi ta'kidin, ba tare da kullawa ba, wala ta'kidin, ko ƙarfafa wannan rantsuwa. Kama fa bata fi sahihaini, kamar dai yadda ya zo ne a cikin ingantaccen hadisi, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa faqala fi hilfihi wallata wal Uzza, wanda ya zo rantsuwa. Ana ganewa? Annabi yana magana da tsoffin 'yan bautar gunki wanda bil amsil qaribi, jiya jiya suke bautar gunki, amma yanzu Annabi ya zo sun musulunta. To amma ɗan adam kafin ya bar abin da ya saba da shi akan daɗe, saboda ya riga ya me ya saba da shi. Shi yasa za ga wani lokaci shirka yakan bijiro musu. Mutum ya ce wa Annabi, ya Rasulallah, ga kafirai can sun rataye takubbansu a jikin waccan bishiya, mu ma ka sama mana bishiyar da za mu rataye. Camfi ne fa. Sai Annabi ya ce subhanallah, kun faɗi irin abin da mutanen Annabi Musa suka faɗi ko ija Allah na ilahan kamar. Saboda me? Sun saba. Sabon da suka yi yasa suna ganin har yanzu ma za a iya yi. Sai Annabi ya ce musu a'a, an wuce wannan yanzu, mun fito daga shirka yanzu, mun shigo me, muna musulunci ne yanzu. Ana gane wannan? To Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda ya san sun saba rantsewa, idan mutum zai rantse sai ce wallata, idan zai rantse sai ce wal Uzza. Kaga ya rantse da gunkinsa ko? Masu bautar Lata su rantse da Lata, masu bautar Uzza su rantse da Uzza. Sai Annabi ya ce man halafa, wanda ya zo rantsuwa, faƙala fi hilfihi, sai ya ce a cikin rantsuwarsa wallati wal Uzza, na rantse da Lata, na rantse da Uzza, Falyaqul la ilaha illallah, yayi sauri ya ce la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah ba wai ya kafirta ba ne, duk da kafirci ya faɗa, amma ba niyyar sai ya kafirta ba. Ana ganewa? Kafirci yayi, amma a niyyarsa ba kafirci ya kudura ba. To sai Annabi ya ce kai sauri ka ce la ilaha illallah. Ƙarfin la ilaha illallah zai kauda maka wannan sharrin da ka shiga, domin shaidan ne ya matso ya kawo maka mai wannan abin da ya kawo maka. Don haka duk wanda ya zo faɗin rantsuwa bai rantse da Allah ba sai ce wallati wal Uzza, ya yi sauri ya ce la ilaha illallah, ya faɗa haka. Idan ya faɗa haka zai samu sauƙi. Wa man qala li sahibihi, tunda yan caca ne, tsoffin yan giya ne da yan caca ko, wanda ya ce wa ɗan uwansa ta'ala ukamirka, wane zo mu yi caca, fal ya tasaddaq, yayi sauri ya sadaka, shi ma kariya ne gare shi. Jama'a, muna gane wannan? Annabi yana koya musu tarbiyya, idan shaidan ya ribace ka ga yadda za ka yi. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 4860, yana cikin Muslim, hadisi na 1648, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3247, ya zo cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1545. Faɗin Allah ta'ala, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, Allah yana kama ku da abin da zuciyarku ta kamfato ko da abin da zuciyarku ta ƙulla. Ma'anarsa yana cikin ɗaya sura, shine walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, Allah yana kama ku da abin da kuka ƙulla na rantsuwa, ƙulli tun daga zuciya. Idan rantsuwa kai tun daga zuciya, Allah ya sani. Ko ni za ka iya ce min ba haka ake nufi ba, wani za ka iya ce mai ba haka ake nufi ba, amma Allah ya san abin da kake nufi. Yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. An samu hadisi daga Urwata ibn Zubair, shi kuma almajirin Aisha ne, domin dan yar uwa Aisha ne. To yayi karatu wajen yar uwan maman shi, ita ce Ummuna Aisha, tana da ilimi sosai, matar manzon Allah, Allah ta'ala ya kara mata yadda. To don haka ta yi karatu sosai, shi kuma ya karatu a hannunta. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Qalat, tace unzilat fi qawlihi, ta sauka ne wannan aya da Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, ta sauka ne akan waɗanda suke cewa la wallahi, bala wallahi, ko ba su cewa wallahi kuwa na rantse da Allah, irin da wannan rantsa-rantsan da bakunan mu suka saba. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 6663. To yanzu sai mai magana a gurguje akan ahkamul yamin, hukunce hukuncen rantsuwa. Ita dai rantsuwa a yaren Larabci al-yaminu ko jam'uwa shine ayman, wato rantsa-rantse. Asalin yaren Larabci ana nufin al-yadul yumna. Asalin aka ce al-yamin ana nufin hannun dama. Me yasa? Sun kasance su Laraba idza tahalafu, idan za su yi rantsuwa, a kaza kullum bi yamini sahibihi, kowa sai ya riƙe daman dan uwansa. Ka riƙe hannun dama na, in riƙe hannun dama, sai mu rantse, ni da wane yau mun haɗa kai, ina rantsuwa ni da wane ba yaƙi, ina rantsuwa wane ya zama nawa, ina rantsuwa wane idan an taɓa shi an taɓa ni. Ana gane wannan? Wanda har yanzu wannan al'ada akwai ta ko? Idan an zo an kulla business ko an kulla wani, sai a kama hannun juna ko sai a to wannan shi daga naka samo al-yamin, saboda kowa hannun dama yake kawo. Ko yanzu ba yadda za a yi, ko da kafuran duniya a ce su gama mitin ko tattaunawa sai su miƙo hannun hagu. Kai ina ganin wani ake miƙowa dama, wanda ke nuna maka gaskiya, kowa san gaskiya sai dai ya ƙibi, amma gaskiya a fili take. To da haka suke yi. Idan ka koma istilahi na malaman shari'a, babban malamin hadisi Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa, Ibnu Hajar, idan aka ce qala al-hafizu aka yi shiru, al-hafiz shine malami masanin hadisi, ana ganewa? Alqari, alqari'u makarancin Alqur'ani. Ba kamar da muke cewa hafiz ba. In ka ce hafiz, mu ana nufin hafizin Qur'ani ko? To su ba haka ba ne. Hafiz shine mahaddacin hadisai, qari'u shine masanin Qur'ani. Ana gane abin da yake? To idan aka ce alhafiz aka yi shiru, ana nufin Ibnu Hajar, ya riga ya karɓe wannan gefen. Idan aka ce qala alhafizu aka yi shiru, in ko ba shi ake nufi ba dole a kawo suna. Amma in hafizu kaɗai aka ce aka yi shiru, Ibnu Hajar ne al-Asqalani, Allah ya ji kansa da rahama. Shi ne yake bamu definition, bayani Na menene al-yaminu? Yake cewa hiya tawkidu shay'i bi dhikri ismin aw sifatin lillahi ta'ala. Shine kulla wata magana tare da sanya sunan Allah ko siffa Allah. Ana rantsewa da sunan Allah, ana kuma rantsewa da siffar Allah. Ana ganewa? Za ka rantse da sunan Allah kuma za ka rantse da siffar Allah, duka ana yi. To idan aka kulla wata magana aka sako sunan Allah ciki, ta zama rantsuwa. Idan aka sako siffa Allah ciki, ta zama mai ta zama rantsuwa. Wa hiya allati tanaqidu, to ita ce rantsuwar da take kulluwa, wa tajibu bihal kafara, kuma idan ta kullu aka karya dole a yi kafara. Idza hanasa kenan, idan mutum ya karya. Ka an yi halifa billahi, kamar mutum ya rantse da Allah, aw ismin min asma'ihi, ko wani suna daga cikin sunayen Allah, aw sifatin min sifati, ko ta siffa daga cikin siffofin Allah. Misali, ka ce wallahi, ko ka ce billahi, ko ka ce tallahi, ko ka san wani sai ce wallahi tallahi. Kai, mutanen mu akwai jidali. In ka ce wallahi ya isa, in ka ce tallahi ya isa. Eh, tallahi la akidannakum, tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu. Kaga tallahi, ko ba haka ba? Ya isa. Amma mu wallahi, tallahi, billahi, kai jama'a, duk kai kadai ka ɗauki guda ɗaya mana, ai ya isa. To kamar mutum ya ce wallahi ko tallahi ko billahi, ko ya ce warrahman warrahman, ko ya ce wa ismatillah, na rantse da girman Allah kenan, wa rahmatillah, na rantse da tausayin Allah, wa nahwi zalika, da ire-iren waɗannan maganganu. Fa in barra bi yaminihi, idan mutum ya cika rantsuwar da yayi, ya huta, ya rantse kuma ya cika, ba laifi a kansa. An gane magana? Ya rantse kuma ya cika, babu laifi a kansa. Fa in hanafa, in ya karya waccan rantsuwa, fa alaihi kafara, yanzu dole sai yayi me? Sai yayi kafara. Wa aslu mashru'iyyatiha min alkitabi was sunnati wal ijma'. Asalin inda aka samu hukuncin rantsuwa, an samu daga Alqur'ani, ta zo a sunna, ta zo a ijma'in malamai. Ana ganewa? Gundarin bakin akwai bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da misalai akwai, sannan kuma akwai daga ijma'in malamai, haɗuwar malamai. In aka ce haɗuwar malamai, ana nufin masana addini su ce kaza, ko mutum ɗaya daga ciki ya faɗi, saura su yi shiru ba su mai inkari ba, to ya nuna daidai ya faɗa. Domin sahabbai ba yadda za ka faɗi ba daidai ba su ƙyale ka, tabi'ai ba yadda za ka faɗi ba daidai ba su ƙyale ka. Da ka faɗi abin da ba addini ba, za a taka maka burki. Daga wa suka samu wannan fahimta? Annabi Muhammad. Ana ganewa? Yawwa, ai kaga baiwa ce ta zo wajen Annabi tana waƙi ko annabin mu kaza, tana ta yaban Annabi. Daga ƙarshe ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fil ghadi, a tare da mu ma muna tare da annabin da ya san abin da zai faru gobe. Annabi ya ce a'a, dakata, da i hadhihi, wannan kalmar da kika faɗa cire ta, ban san abin da zai faru gobe ba. Ko wa quli billazi kunti taqulin, magana baya dai kya iya faɗi, amma wannan cire ta. Ana gane magana? Yawwa, kai da ka zo kana ihu a titi wai kana yawan maulidi, annabi ya san gaibu, annabi ya san gaibu, shi kuma ya ce bai san gaibu ba. Kaga dole kai za mu karyata, kai ne katon makaryaci, ko ba haka ba? Annabi bai san gaibu ba. Kana yawo gari kana ƙarya wai annabi ya san gaibu. Gaibu Allah kaɗai sani. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah.
من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Ka gaya musu babu wanda ya san gaibi a sama ko ƙasa sai Allah, babu shi. Sai wa? Sai Allah. Kowaye bai san gaibu ba, kowaye, hatta Annabi Muhammad bai san gaibu ba, sai dai abin da Allah ya sanar da shi. Ana ganewa? Abin da Allah ya sanar da shi, amma bai san gaibu ba. Shi yasa an tambaye shi za a tashi alkiyama, ya faɗa? Ya ce bai sani ba. Sai ka ga mutum kamar masoyin Annabi, amma maƙaryaci ne, maƙiyin Annabi ne. A nuna wa mutane kamar masoyin Annabi ne, amma maƙiyin Annabi ne, domin yana rusa addinin Annabi. Ɗaukar Annabi ka kai shi muƙamin Allah ba ƙoƙari ba ne. Ana ganewa ai? Ba ƙoƙari ba ne ka kai Annabi muƙamin Allah. Sanin gaibu muƙami ne na Allah.
Ana ganewa? Gafartawa da yin rahama mukami ne na Allah, ba mai iya yi sai wa? Sai Allah. Shi Allah Allah ne, annabi annabi ne, annabi ba Allah ba ne, kuma baya da siffofin Allah. Allah baya gyangyaɗi bare bacci, shi kuma annabi yana bacci. Tun nan an samu me? Bambanci. Shi Allah ba halittarsa aka yi ba, shi kuma annabi Allah ya halicce shi, an samu me? Bambanci. Annabi yana cin abinci, annabi yana zuwa bayi, annabi yana zuwa kasuwa. Wai sai mutum ya zo ya ce maka wai Ahlus sunna ne bai san annabi. Kai ne dai baka san annabi, tunda kana wa annabi ƙarya. Dole sai ka kai annabi inda Allah bai kai shi ba. Matsayi, in kana maganar matsayi, babu halitta da ta kai matsayin annabi, wannan gaskiya ne. Ko da aka je Isra'i da Mi'raji, akwai inda mala'ika Jibril ya ce daga nan iyaka ta nan, ai mun karanta da ku a wannan masallacin, ya ce daga nan iyaka ta nan, in na wuce nan narkewa zan yi, amma tunda Allah ya baka izini kai ka shiga, kuma annabi ya wuce saboda matsayin manzon Allah. Kuna gane wannan? Amma duk da haka annabi bai san gaibu ba, me za a yi an jima bai sani ba, sai idan Allah ya gaya masa. Wanda zai ce ai lokacin da wani aka saka wata wasiƙa kan kitson wata mata za a je a kai mutanen Makka, annabi ya tura Aliyu ya ce a je a karɓo da sauransu. Mala'ika Jibril ne ya zo ya gaya mai wata mata tana nan ta tafi, an ba ta saƙo na kwarmatan abin da kuke ciki, ta ɗaure a cikin gashinta za ta kai mutanen Makka. Wannan wahayi ne. Kuna ganewa? Wahayi aka yi aka faɗa mar, sai aka ce a je a karɓo. Shi yasa da Aliyu ya je ce ko ki ba da ko in fille miki kai, ba yadda za a annabi ya faɗi ba daidai ba, kawai ki kawo takardan. Ta ko sa hannu ta kwance kitso ta kawo. Wannan ba sanin gaibu ba ne. Abin da yasa muke faɗin wannan wasu lokuta idan mun zo irin wannan gaba, wasu ne ke amfani da damarsu suna ruɗar da waɗanda suka ƙi yin karatu. Idan mutum ya zo na ce maka annabi ya san gaibu, yana gaya maka haka ne da sunan son annabi. Babu wanda ya fi kowa son annabi irin wanda ya tsaya kan abin da annabi ya tsayar da shi. Ana ganewa? Kan abin da annabi ya tsayar da shi. Shi sa Allah ta'ala ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba daga cikin annabawa manzanni gaba ɗaya, thumma yaqula lin nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya ce wa mutane ku dawo ku bauta mun ku ba Allah, ba taɓa yi ba. To ko ba za a fara ba daga kan annabi Muhammad. Shi yasa annabi zamaninsa almajirinsa da ya je ƙasar Turawa ya dawo ya gaida suke kwantawa shugabanni, yana zuwa sai ya faɗi gaban annabi ya kwanta. Annabi ya ce menene wannan? Ya ce haka na ga suna girmama shugabanninsu, to ko duk shugabanninsu ba su kai matsayinka ba ya Rasulallah. Ya ce a'a, ba wanda ake ma haka sai Allah. Ana ganewa? Sai ya hana shi. To idan annabi ya hana ɗalibinsa yin abu, ya nuna ba daidai ba ne. To yadda ya koyar da sahabbai haka, in sun ga juna sun yi ba daidai ba sai su ce kaza ba daidai ba ne. Ba yadda za a yi ijma'in sahabbai su haɗu akan bata, saboda la tashtami ummati ala dalal. Allah ya gyara zukatunmu. To ina za mu samu wannan bayani? Farko dai Qur'ani malam ya karanta mana aya, la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi, ga ta nan ita ce muke akai ko? Sai faɗin Allah ta'ala, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها.
Wa qad ja'altumullaha
ولقد
Wa qad ja'altumullaha alaykum.
لقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun.
إن الله يعلم ما تفعلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alkawarin Allah idan kun ɗauka. Sai ce wala tanqudul aymana, kar ku warware rantsuwa ba da taukidiha, bayan kun kullata, bayan kun karfafe ta. Ana ganewa? Kar ku warware rantsuwa bayan kun karfafe ta. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, alhali kun sanya Allah a matsayin shaida. Wanda ya yi rantsuwa ya janyo sunan Allah ya sa, yanzu wane ne shaida Allah? Ya ce wallahi, ya ce billahi, ya ce tallahi. Ana ganewa jama'a? Duk wanda ya ɗauko sunan Allah ya sa, wa qad ja'altumullaha alaikum Kafila, kun sanya Allah a matsayin shaida. Sannan lokacin da kuka rantse, inna Allah ya alamu ma taf'alun, Allah ya san abin da kuke aikatawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم.
Sai ya ce,
والله مولاكم.
To ya Allah yake?
وهو العليم الحكيم.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin kuyangunsa da ake cewa Mariyatul Qibtiyya ko, sai matansa suka yi complain, suka yi koke. Mun san wannan kissa, har aka samu matsala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya haramta wa kansa. Ana gane wannan cewa ya haramta, malamai suka ce har ya rantsi cewa daga yau ba zai sake zuwa ɗakinta ba dan a zauna lafiya. Sai Allah ya ce a'a, abinda Allah bai haramta ba, ba wanda ya sai haramta maka. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك.
Sai ya ce,
تبتغي مرضات أزواجك.
Daga nan,
والله غفور
Allah ya sa muku yadda za ku warware rantsuwarku. Idan ka yi rantsuwa, ka warware, ka fita daga cikin rantsuwar, akwai yadda za a yi, akwai mafita. Wallahu maulakum, Allah shine masoyinku, majibancinku. Wa huwa al-alimul hakim, Allah shine masani. Waɗannan ayoyi, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, da waɗannan su ne tarin ayoyi da suka yi bayani akan rantsuwa. Sai faɗin Allah ta'ala, wa yastanbi'unaka a haqqun hu.
ويستنبئونك أحق هو.
Sai ya ce,
قل إي وربي إنه لحق.
Jazakallahu khairan.
وما أنتم بمعجزين.
Idan ka je can ƙasa ƙasa, Suratu Saba, qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum.
بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب.
Ƙara gangarawa, qul bala wa rabbi la tub'athunna.
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
Wa yastanbi'unaka haqqun huwa, suna tambayarka cewa Qur'anin nan gaskiya ne, suna bibiyar ka akan gaskiya Alqur'ani. Qul, ka ce musu, i wa rabbi, ka ce e, na rantse da Ubangiji na. Wa rabbi kenan, na rantse da Ubangiji na, mece ce? Rantsuwa ce. Wa rabbi, Balarabe zai ce wa rabbi, na rantse da Ubangiji na. Bahaushe zai ce na rantse da Ubangiji na. Balarabe wa rabbi, bambancin harshe ne, duk abu ɗaya ne. Qul i wa rabbi. Sai faɗin Allah ta'ala, qul bala wa rabbi, ka ce ƙwarai na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, alqiyama za ta zo muku, alamul ghaib ko za ta zo muku. Sai kuma faɗin Allah ta'ala, qul bala wa rabbi la tub'athunna, ka ce musu bala, ƙwarai, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la tub'athunna, za a tashe ku daga kabari, thumma latunabba'unna bima amiltum. Annabi yana rantsuwa idan Allah ya sa shi ya rantse, yakan yi rantsuwa don tabbatar da gaskiya. A yau babu laifi ga mai wa'azi ko mai karantarwa ya yi rantsuwa a inda ya ga rantsuwa za ta yi fa'ida. Ana ganewa? Rantsuwar da ba a so, mun ji a baya, shine ka rantse ba za ka yi sulhu da wane ba, ka rantse ba za ka ƙara taimakon wane ba, duk da an ɓata maka rai kuma an yadda an ɓata maka rai, sai aka ce ka yi haƙuri ka taimaki wane, sannan kuma ka yi kafara. Taimakon wane ibada, kafara kuma me? Ibada. Ko ba shi bane? Sai ka samu lada, shi kuma talaka ya samu me? Abinci. Eh, Allah yana so kai sadaka. To kaji, to wannan kenan. An samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yamin, ko shi Abdullahi dan Umar yake ba mu labari, tunda almajirin manzon Allah ne, ɗalibinsa ne. Ya ce yaminun nabi sallallahu alaihi wasallama, yadda Annabi ke rantsuwarsa, yakan ce la wa muqallibal qulub, haka la wa muqallibil qulub.
Ina rantsuwa da mai juyar da zukata ko mai jujjuya zukata. Ana ganewa? Idan ka ce za a yi kaza, sai annabi ce la, a'a, wa muqallibil qulub. Wannan shine rantsuwa, wa muqallibil qulub. Da Hausa fa, ina rantsuwa da mai jujjuya zukata. Ina rantsuwa da mai jujjuya mai zukata. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 6628, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3770, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4332, ya zo cikin Takhriju Kitabis Sunna, hadisi na 236. Har yanzu an samu hadisin Jabir ibn Samura da kuma Abi Hurairata, Allah ya kara musu yadda. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari, yana cewa idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu. Idan Kisra ya mutu, ba a ƙara yin wani Kisra mai ƙarfinsa. Wannan Kisra da ke da ƙarfi a duniya, wanda ke riƙe da rabin duniya yau, mu za mu kawo ƙarshen shi, in ji manzon Allah. Ƙarshen mulkinsa mu ne sanadiya, kuma in ya tafi, ya tafi kenan, ba a ƙara yin mai ƙarfinsa. Daular ta fatattake kenan, ba ta sake haɗewa. Ko da an yi United States, ba ta kai ƙarfin Kisra ba. Ko da an yi EU ko Europe wane ne, ba za su yi ƙarfin Kisra ba, ba za su yi ƙarfin Kaisar ba. Sun tafi kenan, waɗancan sun tafi, domin lokacin su duniya suka raba biyu, ko dai kana bin Kisra ko kana bin Kaisar. Dole jama'a muna gane wannan. Su ne manyan 'yan mulkin mallaka. Waɗannan na yanzu ƙananan 'yan mulkin mallaka ne, jariran 'yan mulkin mallaka ne. Wallahi waɗancan su ne manya, domin lokacin can fa shugaban Larabawa gaba ɗaya suna cewa wai shine Munzir Ibnu Ma'is Sama, bai kai matsayin mai unguwa ba a wajen Kisra. Ya san mai unguwa? Yanzu misali shugaban ƙasa ya san da mai unguwa? Eh, shugaban ƙasa ya san da mai unguwa? Ya san da kansila? Bai san da shi ba ga ka'ida. Eh, ba lalle ba ne shugaban ƙasa ya san kansilan ward ɗin shi, saboda mai nisan ya yi yawa. Mataimakinsa shi yake zama a Yaman, mataimakin Kisra shi ke zama a Yaman, shi ne mai ƙarfi mai bi ma wancan mai ƙarfi na biyu, wazirinsa kenan. Shi kuma yana da mutane ƙarƙashinsa kafin a kai shugaban Larabawa. Shi yasa da Annabi ya bayyana, abin ya ba su mamaki. An gane ai? Annabi ya bayyana a garin Larabawa, kuma shi a cikin Larabawan ba wani sananne ba ne. Kuma da ya bayyana, ya zo yana da awa, yana kira, sai ya rubuta wasiƙa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa a je a kai wa Kisra kan shi wasiƙa. Sai ya mamaki yadda wasiƙa ta wuto na ɗaya, na biyu, na uku, ta wuto babban wazirinsa har ta zo masa headquarter. Abin da ya ƙara girgiza shi a wasiƙar Annabi ba magana da aka faɗa wasiƙar ba, wanda ya kawo wasiƙar, yadda yake biyayya ga Annabi Muhammad, abin ya girgiza Kisra. Yadda ya saba ana masa biyayya, sai ya ga wani mai biyayya ga mai gidansa fiye da yadda shi yake yi. Haka ya tako ya shigo fada, ce ga saƙo. Ba sa wasa da wasiƙa. Sai aka ce ma maga takarda, sakatare ko, karɓo takardar nan. Sai ce a'a, wane mutum, banda wannan saƙon, wannan saƙo ne na annabin Allah, na Annabi Muhammad. Inna ma amarani Rasulullah an adfa'ahu ilayka yadan biyadin. Ni fa Annabi umarni ya bani, ya ce in na zo in damƙa maka wasiƙar hannuna da naka. Wa inni la ukhalifu amran li rasulillahi. Ni kuma ban saba umarni in Annabi ya bani shi. La ukhalifu amran li rasulillah, ban saba umarnin manzon Allah. Ha, ina ma haka muke? La ilaha illallah. Ina ma haka muke? Yace ban saba umarnin Annabi, ko ka karɓa ko in koma daga inda na zo. Mai da Annabi wasiƙarsa. Ya ce matso ka bani. Ya matso ya ba. Tun yanzu kaga mun dawo mu ne sama, mu ke faɗan yadda za a yi. Tun daga na aka fara samun nasara. Da ya karanta ya fushin da ya yi da sauransu, shi dai mai sako ya riga ya sare tafiyarsa. Shi yasa da ransa ya ɓaci bayan ya karanta wasiƙa, da ya tashi cewa a je a kamo mushi Annabi, sai ya tura ma mataimakinsa da yake Yaman, ya nemo su katta guda biyu, ya ce maza maza ku je. Shi mataimakin ya ce akwai wani wanda ya bulla a jazirar Larabawa, ba ma shugaban Larabawa, ya bulla ne a jazirar Larabawa, kaji kaji abin da ya mun, don haka ka samu katta guda biyu a wurinka, Maciya abinci kenan ko? Tika tikan ƙarshe katti, ka je ka sa su zo min da mutumin nan. Wai a je a ɗauko annabi. Allah sarki, bawan Allah. Wai rashin sani ya fi dare duhu. Wai a je a ɗauko annabi. Su ko kattanan da aka tura su babu inda suka huta yadda suka kai Madina. Eh, kuma suka yi tambaya gidan annabi, suka je. Suna zuwa suka ce, sarkinmu, sarkin sarakuna ya ce mu zo mu same mu zo mu taho da kai. Idan ka tafi ba gardama, to in muka je za mu yi magana da sarkinmu na Yaman, shi kuma ya magana da sama, ka samu sauƙi. In kuma ka yi gardama, to ka dai san yadda yake. Sai annabi ya ce, to yanzu dai kun gaji, ku je ku huta. Da safe da suka zo, hala adatta nafsaka lil mudhi, ma'ana ka shirya kanka dan ka tafi da mu, ka shirya? Wai annabi suke gaya wa. Sai annabi ya ce, ai sarkin naku ya mutu. Kai ka san abin da kake faɗi? Ya ce kware kuwa. Walaqad sallata Allahu alaihi ibnahu Shirawaihi faqatalahu fi yawmi kaza wa kaza. Allah ya ɗora ɗansa a kansa. Ba dai faɗa yake da saƙon Allah ba, ba wasiƙar annabi ya yaga ba. Sai ko annabi mai muguwa addu'a. Annabi ya ce mazzaqallahu mulkahu. Kalmomin nan kawai da su annabi ya gama da shi. Yadda ya keta wasiƙar annabi, Allah ya keta mulkinsa haka. Haka annabi ya mai wannan addu'a, kuma haka aka yi. Sai Allah ya ɗora ɗansa ya kashe shi, ɗansa na cikinsa ya kashe shi. Suka ce, ka san abin da kake faɗi kuwa? Sai ce, ƙwarai ko na sani. Yanzu ku je za ku sha labari, kanun labarai na can. Kaga lokacin ba waya, ba hanyoyin sadarwa ko, sai an ɗauki watanni kafin labari ya zo daga headquarter. Suka ce, idan abin da ka faɗa gaskiya ne, lalle kai annabi ne. In ko ba gaskiya ba ne kuwa, to za ka gaida za mu yi da kai. Da suka gawa mai gidansu na gaba, yanzu dai annabi bai zo ba ko, ya ce to lallai ko wannan mutum in abin da ya faɗa gaskiya ne, Kisra ya mutu, to lallai annabin ne. Dan babu yadda za a yi labari ya wuce ne zai samu a cikin sahara. Sahara suke cewa ba zai yiwu ba, bai da hanya, baya da means of communication, bai da shi, bai kai ni ba. Ya aka kare? Yana nan ba a kwana 2 ba sai ga wasiƙa daga headquarter. Amma ba'adu, bayan wannan bayani, ni Shirawaihi ɗan gidan sarki Kasara Kisra, ya ce walaƙad qataltu Kisra, na kashe babana Kisra, na mai ju mulki, yanzu ni ne sabon sarki, don haka ka karɓa min da'a a nan wurinka. Nan take yadda wasiƙa ya ce, a'a, ba dai wurinka ba, sai dai wurin Allah. Nan take ya faɗi ya sujada, ya ce lalle wancan annabin Allah ne, ku tattaru mu je mu yi imani. Duk fada aka je aka yi imani, aka manta da wancan mulki, an riga an wuce wurin. Eh, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahayi ya zo mai abin da ya faru a can, har yana ba wasu labari. Ya jama'a, da za mu zama haka, da za mu zama haka masu biyayya, da mun samu nasara ko? Amma yanzu fa malam duk mun rena juna. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan kenan. Yake cewa idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu. Suka ce annabi ya ba mu labari, idan Kisra ya mutu ba wani Kisra bayan shi, idan Kaisar ya tafi ba wani Kaisar da za a yi kamar sa. Sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, ba shine mahallu shahid ba, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa. In yanzu ka faɗi wannan ka saba ya kai ka fara. In ka ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wa kenan? Allah. To sai ka yi kafara in ka karya, dan rantsuwa ce. Bambanci wancan yayi da Larabci, kai kai da Hausa, ko da English kai, duk ɗaya ne, ko da Faransanci ko da Indiyanci. In dai wannan ma'anar ka faɗa, to sai ka yi kafara in ka karya. Ya ce latun faƙanna kunuzuhuma fi sabilillahi. Wallahi kuɗin da suka tara, Kisra, kuɗin dukiyar da ya tara, gold, silver, diamond, kaza da ya tara, da sannu za mu karɓo su, Allah zai damƙa mana su mu yi aikin Allah da su. Malam, gine-ginen da suka yi har yanzu ba a kai irinsu ba. Ba yanzu ana ga an samu civilization ba, ba a kai abin da suka yi ba. Har yanzu akan cimma wani abin da suka yi a rasa yadda aka yi suka yi shi. Ba wutar lantarki, ba kaza, ba kaza, ba kaza, amma sun yi gine-ginen underground daban-daban, ka bulle wani gari, ka bulle wani gari. Annabi ya ce da sannu Allah zai danka mana dukiyarsu. Su ne Allah ke ba mu labari cikin Qur'ani, kam taraku min jannatin wa na'im.
كم تركوا من جنات وعيون.
Sai ya ce
وزروع ومقام كريم.
Sai ya ce Wa na'amatin.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Allah ta'ala ce kam taraku min jannatin wa na'im. Da yawa suka bari, suka mutu suka bari. Ya kai mai tara kuɗi, wallahi ga masu gidajenka, mai gidanka. Kam taraku min jannatin wa na'im. Allah ce da yawa suka bar jin daɗi, lambu lambu, gadin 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 da ni'imomi. Sai ce mai wa zuru'in, da shuke-shuke, wa maqamin karim, da wurin zama mai daraja, da wurin zama na alfarma. Sai ya ce wa na'amatin. In ka ji Allah ya sa wa nunun fataha, to an san matsala. Wa na'amatin, bai ce wa ni'imatin ba, sai kira shi ni'ima ce mai halakar da mutum, ita ce mai fataha. Wa na'amatin kanu fiha fakihin, da jin daɗi da suke wadaƙa a ciki, jin daɗi da suke fantama a ciki. Sai ce kazalika wa aurathnaha qauman akharina. Allah ya ce haka muka damƙi dukiyar nan, muka gadan ma wasu mutane da ita, su ko sun mutu me ba mutunci. Fama bakat alaihimus sama, sama da ta rufe su bata damu ba dan sun mutu, bata damu ba dan sun kare. Akwai mutumin da in ya mutu sama na damuwa, ko ba haka ba? Irin su Sa'ad wanda aka ce al'arshin Allah abin nan da dalilin mutuwarsa saboda amfaninsa a bayan ƙasa. Haka nan suka mutu. Idan za ka yi ɓoro-ɓoro ka ce a banza, ko ba shi ne ba? Haka suka tafi. Don haka ya jama'a, wannan hadisin ya zo mana, amma cikin shi akwai ilimi, akwai karatu. Kila za ka ji an ce idan Kisra ya mutu, sai ka kasa gane maganan, ko ka ji dalili. Wannan ƙarfin nashi, Annabi ya ce in ya tafi, ƙarfin ya tafi, ya tafi tare da ƙarfin. Idan Kaisar shi ma ya tafi, ya tafi da ƙarfin. Kuma da sannu za mu kashe kuɗin da suka tara wajen aikin Allah. Menene mahallu shahid? Wallazi nafsi biyadihi. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3619, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 846, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6689. Ijma'in malamai, ana ganewa, suka ce wala yanbagil iktharu min al-hilf, bai dace ba mutum ya yawaita rantsuwa, domin Allah ta'ala ce wala tuti' kulla hallafin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah ta'ala ya ce kada ka yi da'a ga mutumin da yake mai yawan rantsuwa. Ba a so ka zama mai yawan rantsuwa. Ana ganewa? Komi rantsuwa, komi rantsuwa. Wallahi ka wa ce ka rantsi? An ce ka rantsi? A'a, ka bari sai an ce ka rantsi. Wala tuti' kulla hallafin mahin, wulakantacce ne mai yawan rantsuwa, kar ka mai da'a. Wal hallafu, mai yawan rantsuwa, kathirul hilfi fil haqqi wal batil, shine wanda za ka ga ya rantse a gaskiya, ya rantse a ƙarya. ولهذا قال تعالى, da haka Allah ya ce wahfazu aymanakum. Allah ya ce ku tsare rantsuwarku. Rantsuwarka taka ce, ka riƙe abunka. Duk rigimar da za a yi ka rantse, sai an nemi ka rantse, sai ka rantse. To kaji rantsuwa, ba a rantsuwa sai da wa? Sai da Allah. Wal hilfu la yakunu illa billahi, ba a rantsuwa sai da Allah. An samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama adraka Umar ibn al-Khattabi wa huwa yasiru fi rakabin ya halifu bi abihi. Wata rana Annabi ya tadda Umar dan Khattabi a cikin wani ayari. Umar yana rantsuwa da baban shi, na rantse da babana Khattabu. Ana gane ai, na rantse. Wato zuwan Annabi shi yasa Umar dan Khattabi yana faɗin wannan, yace zuwan Annabi, ba dan Annabi ba da mun gama yawo. Mu ba kowa ba ne, mu ba kowa ba ne, ba mu da daraja, ba mu da kima, ba mu da mutunci, sai darajar zuwan Annabi Muhammad. Nahnu qaumun azilla, mu mutane ne kaskantattu. Allah ya azurta mu da musulunci. A duk lokacin da muka fita daga da'irar musulunci muka je wajen musulunci, al'adar Turawa, al'adar Yahudawa, ɗauko wani abu, azallana Allah, za mu dawo wulaƙanci. To kaga irin taimakon da Annabi ya musu na karantar da su addini. Ya tadda Umar ɗan Khattabi yana rantsuwa da baban shi, sai Annabi ya ce a'a, ala inna Allah yanhakum, Allah yana hana ku an tahalifu bi abaikum, Allah ya hana ku ku rantse da iyayenku. Man kana halifan, duk wanda zai rantse, falyahlif billah, ya rantse da Allah. Wanda zai rantse ya rantse da wa? Da Allah. Wa ya koyar da wannan? Annabi ya ce ku rantse da Annabi.
In ka ce na rantse da annabi, ni na san ƙarya zaka man, kuma ba rantsuwa kai ba. Kuma in ka cuce ni ka ci banza, dan ba a rantsuwa da annabi. Da ya ce ka rantse da Allah ko da wa ko da annabi, sai ce man kana halifan falyahlif billahi, da Allah kaɗai ake rantsewa. Ce na rantse da annabi Muhammadu, ce to sake rantsuwa dan baka rantse ba. Ba a rantsuwa da annabi Muhammadu. Shi ma annabi Muhammadu da Allah yake rantsewa. Ko ba karatu yake ba? Ba yanzu mu karanta ba? Annabi Muhammad da wa yake rantsewa? Da Allah. Shi kuma sai ka rantse da shi. Na rantse da kabarin babana, ce a ba abin da ya damar da kabarin babanka, Allah ya ji kanshi, yi mun rantsuwar gaske. Na rantse da shehu, in ce ni ban ma san shi ba. Ana ganewa ai. Na rantse da, in ce ni ban ma san labarin shi ba. Rantse mun da Allah, wanda kai da ni ba mu da shakka akan me? Akan Allah. Allah guda ɗaya ne, kowa ya san Allah Allah ne. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rantse mun da shi. Man kana halifan, duk wanda zai rantse, falyahlif billahi, ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko ya shiru. Ba a ce ko ya rantse da annabi ba, ko dai ya rantse da Allah ko ya yi mai shiru. Kai, addini wato kana karatun shi kana samun sauƙi. Wannan hadisi yana can cikin Bukhari, hadisi na 6646, 6646. Yana cikin Muslim, hadisi na 1646 shi ma. Fadallal hadithu ala amrayn. Wannan hadisi ya karantar da mu abu biyu. Na farko, azzajaru ala alhayf bi ghairillah, an tsawata mana kada mu rantse da wani Allah, bi ghairillah, da wani Allah, ko menene ko wane ne. Na biyu, anna man halafa bi ghairillah mutlaqan, duk wanda yayi rantsuwa da wani Allah, lam tan aqid yaminuhu, rantsuwarsa bai kullu ba. Duk wanda ya rantse maka da shehu, ko ya rantse maka da annabi Musa ko annabi Isa ko annabi Muhammad, ka kuskura ka ɗau kuɗinka ka bashi, idan ya cinye fa zaka ce a'a, bai ma rantsuwa ba dama, dan ya rantse da abin da ba a rantsuwa da shi, kai kuma ka ɗau dukiyarka ka bashi. Kuna ganewa jama'a? Ce ni da Allah kawai ake rantse mu, shi kadai, ba ya da abokin tarayya. Yadda ya ce kul huwallahu, to shi kadai ake rantsuwa da shi. Ka ji karatun yadda yake. Idza halafa almuslimu li akhihi fayanbaghi an yusaddiqahu. Idan musulmi ya rantse maka da Allah, kar ka kuskura ka karyata shi. Ana ganewa? In dai musulmi ya maka rantsuwa da Allah, kada ka kuskura ka karyata shi. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari, ya ce ra'a Isa ibn Maryama alaihi salam rajulan saraka. Annabi Isa da kansa ya ga wani mutum yana sata, shi ya kama mutumin da kansa yana sata. Fakala Isa, sai annabi Isa ya ce a sarakta, yanzu kai sata kake yi, baka jin kunya? Qala kalla wallazi la ilaha illa huwa, a'a, na rantse da Allah wanda ba abin bauta sai dai shi, ba sata nake ba. Kai dan adam, ka ji mutum fa. Annabi Isa ya kama shi yana sata, ya ce ya rantse da Allah ba sata yake yi ba. Faƙala Isa, sai annabi Isa ya ce amantu billahi wa kadhabtu aini, ni ko na yarda da Allah, na ƙaryata ido na. Kai ido baka ga komi ba. Na yarda da Allah, na ƙaryata idanuna, ido na bai ganka ba. Shikenan, magana ta wuce. Saboda ya rantse da Allah. Shi ko girman Allah, da har yadda girman Allah yake, mutum ya iya rantsewa da Allah ba sata ya ba, shikenan magana ta wuce. Kaga wanda ya san Allah kenan. Yanzu duk wanda ya ce maka ya rantse da Allah, to ka rabu da shi, ko da cutar ka zai yi. Ana ganewa? Ka rabu da shi. Yaya ya ce ya rantse da Allah? Ah, to ai sai sa ka gani, dan mutum ya rataye alkur'ani ya rantse, malam, idan ya cuce ka kaka ce ya rantse. Eh, ba rantsuwa ba, qur'ani kawai ka bashi ya rataya, aiki ka bashi. Eh, amma rantsuwa da qur'ani, ce ya rataye qur'ani, wato yadda ake yin abin, ka kalli magana da ake faɗi, magana da ake faɗi ba rantsuwa ba, wani labari kawai ake bashi, shi kuma yana baku. Chief Joji na bashi wani labari, shi kuma yana baku. Haka za a kari. Amma rantsuwa da Allah, wanda ya rantse da Allah yana yin abin da ya ga dama, wallahi duniya ma ba zai gama da ita lafiya ba. Ana gane wannan? Kai dai dubara ce kawai ake da yan dubarbaru. Amma mutum ya rantse da Allah a irin haka kuma ya yadda ya ga dama, da wuya ya kwashe lafiya. Allah shiga da zukatanmu.
To wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 3344, kamar yadda ya zo cikin Muslim, hadisi na 2368. Aqsamul yamin, kashe-kashen rantsuwa. Rantsuwa ta kasu gida nawa? Malamai suka ce tanqasimul yamin ila thalathati aqsam. Rantsuwa ta kasu gida uku. Ako al-yaminul lagawi ko al-lagawiyya, rantsuwa ya sassa, ita ce wadda muka yi magana akan ta. Hiya al-hilfu min ghairi qasdin, shine ka rantse ba da niyya ba, ka ce wallahi kuwa na rantse da Allah, irin ba da niyya ba, irin la wallahi ba la wallahi, wallahi la ta'kulanna, ko ka zo abokinka ka kawo mai abinci ya ƙi ci, ka ce wallahi sai ka ci. Kaga wannan ai bakin mu ne ya saba, kai ba ka kulla rantsuwa ba ne, wallahi sai ka ci. A'a, wannan ba rantsuwa ba ne. Aw ya halifa ala amrin madin yadhunnu sidqahu, mutum ya rantse akan wani abin da ya wuce yana ganin gaskiya ne. Wallahi wani na zaune a bayan masallacin nan, ana gane wannan? Wallahi wani na zaune, a je wajen kuma ba a gan shi ba. Yaya? Kuma ba ka fara akan shi, saboda nan ya bar shi zaune. Kuna gane magana? Ce ina wane? Wallahi yana bayan masallacin nan. Sai a je ko bashi. To kuma ba kafara, saboda shi ya rantse ne akan abin da ya riga ya san haka yake. Duk da suka jefa can cikin ya shiga lagawu. Fala yuqsadu bihi al-yamin, wanda ba rantsuwa ake nufi ba. Mun karanta aya la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum ko? Sai rantsuwa ta biyu, al-yaminul ghamus, rantsuwar ƙarya, rantsuwar mugunta. Mutum ya san zai ci kuɗin ƙasa kuma ya ce ya rantse da Allah zai yi adalci, na rantse da Allah zan taimake ku, na rantse da Allah zan muku kaza. Kuna fahimta? Mutum ya san ƙarya yake yi, na rantse da Allah wannan kayan ₦2,000 na siyo shi, nawa za ka ɗora min sayar ma, ni kaɗan ma nake ci riba. Kuma alhali ₦1,000 ya siyo shi ko da 500. Ce ni kaɗan ma nake ci, na rantse da Allah 2,000 na siyo, ɗan ɗora man wani abu ka tafi. Kasuwanci ba hauka ne ba, mutum ya riƙa bi a hankali sai ka samu abin da bai da albarka. Eh, rantsuwar ƙarya, wahiya an yi halifa ala amrin madin kaziban aliman, ya rantse akan wani abin da ya wuce kuma ƙarya yake yi, kuma ya san ƙarya yake yi. Kuna fahimta? Ya rantse kan wani abu da ya shuɗe kuma ya san ƙarya yake yi. Wannan rantsuwa haramun ce, wa min akbaril kaba'ir, tana daga cikin kaba'ira, manyan zunubai. Li'anna biha tuhdamul huquq, da wannan rantsuwa ake cinye haƙƙin mutane, wa tu'kalul amwal bi ghairi haqq, da wannan rantsuwa ake cinye dukiya ba da haƙƙi ba. Wane eh, nawa zan baka mu je kotu kamar rantsuwa? Haka fa ake yanzu. Nawa zan baka mu je kotu, muna rigimar wani fili, filin ba na ba ne, ina so in cinye filin ne, na sallami alƙali, na sallami 'yan sanda, na sallami kaza, na sallami kaza, na sallami lauya, yanzu nawa kai zan baka mu je kai ne shaida na kamar rantsuwar ƙarya. Sai a bashi wannan, to me ake kiran shi ne na kotu, sai idafa ko ya san ƙarya yake yi, ya ke kira rantsuwar ƙarya. Allah ya tsare mu da ita. Li'annaha, abin da yasa ake kiranta al-ghamus, li'annaha taghmisu sahibaha fil ithmi, tana tura mai yin ta cikin laifi, summa fin nari, sannan ta jefa shi wuta. Wa hadhihi al-yaminu la tanaqidu wa la kafarata fiha, wanda ya rantsuwar ƙarya, rantsuwar bata kullu ba kuma ba kafara kansa, sai wuta. Kun fahimta? Yawwa, akwai rantsuwar da ba kafara sai wuta, bata kullu ba kuma ko yayi kafara bata kafarantu ba. Ana ganewa? Ba kafara ba kulluwar rantsuwa. Wannan kenan. Eh, wa tajibul mubadaratu ila tauba, abin da zaka yi kawai shine tuba, ko tuba ko wuta, ko sai dai ka tuba. To daga yau na daina kuma na tuba ga Allah. Allah ta'ala yake cewa wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها فتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب أليم.
Tadhuqu Sai ya ce Walakum azabun azim. Allah tabaraka ta'ala ce wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum, kar ku riki rantsuwarku a matsayin yaudara.
Domin Annabi ya ce in musulmi ya yi rantsuwa ka gaskata shi ko? To kar ka amfani da wannan a matsayin me? Yaudara, ka yaudaruwa da wani. Kar ku yi haka. Eh, kar ku riƙi rantsuwa abin yaudara. Fatazilla qadaman, sai kafarka ta zame daga kan addini, ba da thubutiha, bayan da kana kan bin Allah sai ka zame. Wa tazuqu su'a, ku dandani mummunan ƙarshe, bima sadattum an sabilillah, saboda kange mutane daga hanyar Allah. Walakum azabun azim, kuna da azaba mai girma. Allah ta'ala yake cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا.
Ulaika la khalaqa lahum.
أولئك لا خلاق لهم في الدنيا.
Fil akhirati wala yukallimuhum Allah.
أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولهم
Ulaika la khalaqa lahum. Barakallahu fik. Allah ta'ala yake cewa waɗanda suke saye da alkawarin Allah da rantsuwa, su yi rantsuwa su karɓi ɗan wani abun duniya. Ana ganewa? Masu rantsuwa su karɓe wani ɗan abun duniya, ko su rantse don su cuci ne, ya san ba nashi ba ne, amma ya rantse ya ce nashi ne don wani abun duniya, ko fili ko kaya ko wani abu. Allah ta'ala ya ce ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo ko ɗaya a lahira. Sannan wala yukallimuhumullahu, saboda yadda Allah ke jin zafin su, Allah ba zai magana da su ba ranar tashin alkiyama. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati, Allah ba zai dube su ba a filin alkiyama, ba duban rahama. Ka Allah ya tsare mu da wannan bala'i. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Don haka aka samu hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yadda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa alkaba'ir, manya-manyan zunubai, al-ishraku billahi, hada Allah da wani, wa huququl walidaini, saba wa iyaye, wa qatlun nafs, da kashe rai. Sai ce wal yaminul khamus, da rantsuwar ƙarya. Da me? Rantsuwar ƙarya. Yanzu wannan rantsuwa ana yi ko ba a yi? Ba ita ake akai ba? Hadisin na cikin Bukhari, hadisi na 6675, yana cikin Nasa'i hadisi na 4883, yana cikin Sahih Ibn Hibban hadisi na 5563. Sai hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce khamsun laysa lahunna kafara. Abu biyar idan kai ba kafara a kanka, ba kafara. Na farko shine shirka da Allah. Na biyu shine kisan kai ba tare da haƙƙi ba, ba wani magana kafara. Wa bahtu mu'minin, da yi wa mumini ƙage, ƙazafi, ya yi kaza, ya ce kaza, ai manemin mata ne, ai mashayin giya ne. Wannan ƙazafi da kai mashi yana cikin manyan abubuwa guda biyar wanda ba su da kafara. Wal firaru min zahaf, da gudu ranar zafi, ran da ake karawa da kafirai. Wa yaminun sabiratun yaqta'u biha malan bighairi haqq, da rantsuwa da mutum zai yi yana ji yana gani dan ya ƙwace dukiyar wani, ya rantse. Wanda za ka rantse, ya zan rantse, za ka rantse, eh, kuma ya rantse din, a bashi dukiya kuma ya take tafiyarsa. Ka Allah ya tsare mu da mugun hali. Hadisin na cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 2846, yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 3247. Sai al-yaminul munaqada, rantsuwa wadda ake kullawa, rantsuwa da ake kullata, wanda ka kulla, ita ce rantsuwa ta uku wadda muke karatu akan ta kenan ko? Rantsuwa kullalla, wa hiya an yi halifa ala amrin mustaqbalin, kayi rantsuwa akan wani abu na future, na nan gaba, an gane ko, wanda zai faru, wallahi ba zan yi kaza ba, ko wallahi sai na yi kaza. Taukidan li fi'li shay'in aw tarkihi, kana ƙarfafa aikata wani abu ko barin shi. Wa hadhihi al-yaminu tanaqidu, irin wannan rantsuwa ita tana kulluwa. Fa in barra bi yaminihi fala shay alaihi, idan mutum ya cika abin da ya rantse ba komai a kansa. Wa in hanasa fa alaihi al-kafara, idan mutum ya karya sai yayi kafara, saboda faɗin Allah ta'ala la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, kaga ayar mu ta zo ko, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, Allah yana kama ku da abin da kuka kulla rantsuwa da niyya akai. Menene sharuɗan rantsuwa? Sharuɗan da in sun cika rantsuwarka ta cika. Shurutul yamin al-munaqad, rantsuwa mai kulluwa. Yushtaratu li sihhati al-yamini allati yajibu biha al-kafara ma yali.
An sanya sharaɗi ga ingancin rantsuwa wadda in an yi ake mata kafara. An sa sharaɗi ne guda uku. Sharaɗi na farko, an yakuna alhalifu baligan aqilan muta'ammidan muhtaran zakiran. Ana ganewa? Wanda zai yi rantsuwa na ɗaya ya zama baligi mai hankali, ya zama ya yi rantsuwan ne da gangan, lalle yana so ya yi, kuma shi ya zaɓa ya yi, ba tilasta shi aka yi ba. Sannan kuma ya zama zakiran, yana cikin tunani da hankali. Ta ɗaya kenan. Na biyu, an ya kuna qasidan yamin, ya zama yana da niyyar ƙulla rantsuwa ne ya ƙulla. Na uku, an ya kuna alhilfu ala amrin mustaqbalin mumkin, ya zama ya rantsi akan wani abu na nan gaba kuma wanda zai yiwu. Misali, mu ce na rantse zan ɗaga dutsen Zuma Rock. Kaga ya rantse, amma abu ne da ba zai yiwu ba. Zan ɗaga shi, sannan ku rabu da shi, mahaukaci ne. Ko da ko ya rantse, saboda mai abu ne da ba zai yiwu ba. Eh, ko mutum ce na rantse sai na kamo wani. Ka rantse za ka kamo wani, yana gida a tsare da 'yan sanda da sojoji, to je ka kamo shi idan za ta yiwu. Akwai abin da ba zai yiwu ba. Ka rantse kan abin da ba zai yiwu ba, sai ya ce to wannan rantsuwa bata cika ba. Amma in abin zai yiwu, na rantse zan ba wani kaza, ko na rantse ba zan yi kaza ba, in dai zai yiwu abin, to rantsuwa ta kullu idan ya cika wannan sharuɗa. Na farko, ya zama baligi mai hankali, ya zama yayi niyyar rantsuwa, ya zama rantsuwan na akan wani abu ne na nan gaba wanda zai yiwu. Idan an samu wannan, hukunce hukuncen rantsuwa sun kai guda biyar. Ahkamul yamin, malamai suka ce khamsa, sun kai guda biyar. Na ɗaya, yaminun wajiba, akwai rantsuwa ta wajibi. Wa hiya allati yunaqadu biha insanan ma'suman min halakatin, ko yunqidhu biha ko insanan ma'suman min halakatin. Akwai rantsuwar da take wajibi ne ka yi ta. Rantsuwar da za ka yi ka kwaci wani mutum, an kama wani mutum za a kashe shi, ka rasa yadda za ka yi ka ƙwace shi. Ana ganewa ai? Za ka iya rantsewa bai da laifi don ka samu ka kuɓutar da shi. To a nan wajibi ne ka rantse, ba ganin dama ba ne, dole ka rantse. Ka san bai da laifi. Ana ganewa? Ka san bai da me? Bai da laifi. Kai kuma ana neman cewa ka rantse, in ka rantse za a sake shi. To a nan rantsuwa ta zama wajibi a kanka. An fahimci magana yanzu? Shine wanda ake kira al-yaminul wajiba. Sai yaminul mustahabba, rantsuwar da ana son ka yi ta. Kal hilfi inda al-islahi bainan nas, kamar wanda ya rantse lokacin da yake sulhu tsakanin mutane a mutakasimai. Mutane ne suke faɗa, ba sa shiri. Kana sulhu, da ka zo kana gaya wa ɗaya, ka ce wallahi kuwa wane ai baka ji yadda yake yaban ka ba, yana kaza kaza, har ka rantse. To ana so ka irin wannan rantsuwa, ba laifi. Ana ma so ka yi, ka rantse cewa wane yana son ka, mutumin kirki ne, kaza kaza. Kaga yanzu wannan zai ƙara janyo sulhun yayi ƙarfi ko a samu nasara. Eh, sai kuma rantsuwa mubaha, ita kuma ta halatta a yi ta. Kal hilfi ala fi'li mubahin aw tarkihi, kamar wanda ya rantse akan aikata wani abun kirki ko kuma ainihin barinsa. Eh, sai rantsuwa ta huɗu, wannan daga wannan rantsuwa ta huɗu, yaminun makaruha, rantsuwa a bar kyama. Akwai rantsuwar da ba a so ka yi ta. Kal hilfi ala fi'li amrin makaruhin, kaman ka rantse za ka aikata wani abun ki, wannan ba a so ka yi, abu ne mara kyau, sai ka rantse sai ka aikata. Wallahi sai na sha giya, ana ganewa? Wallahi sai na, to wannan ba a so. Aw tarki mandubin, ko ka bar abun ƙwarai. Wal hilfi fil bai'i wa shara, sannan rantsuwa a wajen kasuwa, saye da sayarwa ba a so. Ba a rantsuwa a kasuwanci. In mutum zai siya ya siya kawai, a buga ciniki ya saya, amma ba rantsuwa. Sai na biyar, yaminun muharrara, rantsuwa ko ita ce wato me za ka kira ta? Muharrama kai, haba, yaminun muharrama, rantsuwa ta haramun, ita wannan haramun ce. Kamar ya halifu kaziban muta'ammidan, wanda yake rantsuwa kaziban, rantsuwa da ƙarya, ya san ƙarya yake, muta'ammidan kuma da gangan yayi. Aw halafa ala fi'li ma'asiya, ko mutum ya rantse sai ya aikata sabo. Haramun ne ka rantse zaka aikata sabo. Aw tarki wajibin, ko ka rantse zaka bar wajibi. Wallahi yau ba zan sallah ba, wallahi ba zan, to wannan haramun ne. Ana ganewa? Mutum ya rantse. Eh, abu mai kyau ne ka rantse ba za ka yi ba. Kamar yanzu mutum ya ce wallahi ba zan yi zaɓe ba, wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Ana ganewa? Zaɓen nan da ake cewa a yi zaɓe, zaɓen nan wajibinmu ne mu je mu yi shi. Ana ganewa ai? A duk mutanen kirki, amma ka wallahi na daina zaɓe, wannan kuskure ne.
Mutum ya aikata haramun ba daidai ba ne. Allah ya ba mu iko mu gyara. Saboda wai an cuce shi. To cuta yau aka fara? Ka je ka yi zaɓen. Allah ya sa mu dace da na ƙwarai. To sai kafaratul yamin a gurguje, mun riga mun yi bayani, sai dai mu bi kawai. Kafarar rantsuwa, ita wannan kafara ana kiranta kafara li annaha tughatti al-ithma wa tasturu, saboda tana rufe zunubin bawa. Wa hiya ma yukhriju al hanithu, shine abin da mutum da ya karya rantsuwa zai fitar akan rantsuwarsa, wato zai ciyar ko ya tufatar ko ya yanta bawa ko ya azumi takfiran, yana mai kankare rantsuwarsa. Menene abin da ya zama wajibi? Yukhayyaru man lazmatu kafaratu yaminin baina ma yali. An baka zaɓi idan kai ka yi rantsuwa, an baka zaɓi. Na ɗaya, it'amu asharatu masakin, ciyar da miskinai guda 10. Ciyar da miskinai guda nawa? Guda 10. Eh, idan za ka ciyar da su, ka yi abinci. Misali, in kai kunu da kosai abinci ne, amma in ka hada da shinkafa ya yi. Idan aka samu 'yan cinyoyin kaji a kai, kaga an kyauta, tunda Allah za a bauta mawa, ana lallashin Allah ne tunda an saba mai ko. To a dan zuba kaji man ko Allah ya haƙura. Ana gane wannan ko ya yafe, a yi kafara mai kyau. To kaji, so don haka idan mutum zai yi kafara, sai ya tara mutum 10 ya ba su abinci, ko ya ɗauka ya kai ma mutum ɗaya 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 har mutum 10, da sun ci sun ƙoshi, kari, abincin kari ko na rana ko na dare ya yi, mutum 10 ya sallame su. Yanzu wannan rantsuwar ta zama ibada gare shi. Rantsuwa yayi, maimakon ta zama sharri sai ta zama alkhairi, domin ya ba mutum 10 abinci kuma ya samu lada, kuma yanzu ya huta, ranar tashin alkiyama ba za a kama shi da wannan rantsuwar ba. An fahimci magana? Wannan shine abin da zai yi. Eh, kowane guda ɗaya a bashi abinci, irin abincin garin kai. Za ka iya ba da ɗanye sa'i, ka auna sa'i mudun nabi ya bin nan guda, ko sa'i 4 ko 5 ka bayar, kamar dai da malamai suka tattauna. Ko kuma ka samu mutum 10 kai musu riga, an gane ai, kai musu ɗinki. Wasu suka ce ko yadi ka ba su yayi. Yanzu dai inda ka samu wata shadda nan irin wadda ake saida ko 30,000 ne yadi 10, ko 40 ne ko 50 ne, kaga sai ka ɗan siyo, ka nemi mutum 10 ka bashi. Yaya gobe ma ka ƙara idan halinka ne ka kuma. Duk dai tufa da zai rufe mutum, ka samu jallabiya 10 yayi, domin jallabiya ana iya sallah da ita haka ko ba komi jikin mutum. Ko ka samu hijabi guda 10, zumbulelan hijabi guda 10, ka ba mata 10, ka fara ta yi. Ai ko za ka samu lada, ka ta zuwa islamiyya na karanta Qur'ani, gobe ma ka ƙara rantsewa. Ana ganewa? Yauwa, kai musu tufafi, ko ka yi riga da wando da babban riga, duk da yadda ka yi gwargwadon ƙarfinka. Eh, na uku shine ka yanta baiwa, wanda ba mu da shi yanzu ko a zahiri. Ka yanta baiwa. Wa huwa mukhayyarun fi hadhihi salasa, an baka zabi wa'annan guda uku. Faman lam yajid ahadaha, duk wanda bai samu ɗaya uku ba, ɗayan ukun can bai samu abinci ba dan bai da kuɗi, shi ma buƙata yake a bashi. Ba haka muke cewa ba? Ba dai ka rantse ba azumi ya kama ka? A'a, ba azumi ka, ciyarwa ya kama ka, tufatarwa ya kama ka, yan tabawa ya kama ka. Jama'a muna ganewa? In dai kana da ikon ɗayan ukun nan, ba a yadda ba sam, ba a yadda ba ka ce za ka yi azumi. Ba azumi za ka yi ba, ka ciyar a samu abinci, ba a san ruwa. Kaji, shi ma dai an kafa hujja da waccan aya, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum ko. Wa yajuzu taqdimu kafaratil yamin ala al hilf. Zaka iya biyan kafara kafin ka karya rantsuwar. An gane magana? Ka biya kafaran, ka yi kafara tukun, abinda ka ce ba za ka yi din ba sai ka zo ka aikata. Kaga yanzu baka karya rantsuwa ba sai ma da kai kafara. Za ka iya haka. Wa yajuzu ta'khiruha, za ka iya sai ka karya rantsuwar daga baya sai ka zo kai kafara. Eh, so wannan kenan. Abubuwan suna da yawa, amma yan uwa za mu dunkule mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu rana ita za mu shiga hukunce hukuncen sakin aure. Eh, Allah ya kai mu gobe, afwan billah. Eh, ai na saba karatun sati sati. To Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu karatu akan hukuncin ila'i, aure da saki da sauran waɗannan hukunce hukunce wanda suna da matukan mahimmanci ga mu, saboda mu ne ma'aurata ko kuma waɗanda ba su yi auren ba ma su sani. Ta zurai, kai ta zurai, Allah ya kwato ku. Eh, to kaji ta zurai, shi ko gauro kaga yana cikin wani hali. Allah ta'ala ya keɓo shi shi ma. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.